To fa samari, sai dai a kula fa, domin kuwa iyayen yara sun farga da ku, domin kuwa za su fara taɗiye ƙafafuwanku a yayin tambayar neman auren aure. Wannan matashi da kuke gani, kamar yadda wasu abubuwa suka faru a baya aka dinga cece-kuce a kafafen sada zumunta, wannan ma ya faru a wannan mako, kuma za mu kawo muku cikakken yadda al'amarin ya faru. Amma idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kun ji yadda wasu suka dinga zuwa tambaya aure, kuma aka dinga ɗaura musu aure ba tare da sun sani ba daga tambaya, kamar da yadda kuka gani a cikin shirin Labari Na, inda jarumi Lukman ya tura iyayensa domin a tambayo mai izinin fara zuwa zance tare da tabbacin a bashi dama ya nemi auren masoyiyarsa, inda baban yarinyar a cikin shirin Labari Na ɗin dai ya ɗaura mai aure tare da sahalewar iyayensa, inda suka dawo suka shaida mai cewa fa an ɗaura mai aure. Kana kuma kun ji labari a can jihar Adamawa, inda wani shi ma da ganin mahaifin yarinyar, da ganin shi yana zance da shi, aka kira maƙota aka ɗaura mai aure, ya dawo gida tare da aurensa yake shaida wa iyayensa. To wannan ma dai za mu iya cewa kusan wannan abu haka ne. Wannan matashi da kuke gani sun share lokaci suna soyayya da masoyiyarsa, inda suka samu fahimtar juna. Sai dai kuma soyayyar da suke ba wai soyayya ce ta zuwa zance ba, soyayya ce ta murmushi ko kuma a ce dariya ba so ba, kamar yadda mukan saba yi a unguwanninmu. Idan muka ga yarinya tana yawaita mana murmushi, mukan maida mata murmushi. Yayin kuwa da ya tura manya domin a tambayar mai izinin fara neman aurenta ko kuma ya nemi izinin soyayyarta, tuni kuwa baban yarinyar ya dakatar da manema auren, ya ce shi baya son shashanci, idan fa da gaske suke to fa shi ba za su koma ba, bai ba su auren wannan yarinya ba. Kwatsam wannan saurayi sai kiran shi aka yi aga mai an ɗaura mai aure. Bisa al'ajabinsa, tuni kuwa ya yanko yadi tare da sauran abubuwa ya je aka mai ɗinki, domin kuwa daga wannan lokaci ya ji a ransa lallai fa ya zama ango. Tuni ya zarzayo da abokansa aka zo aka sha hotuna kamar da yadda kuka gani muna wallafa muku. Kamar da kuka gani mun wallafa muku, mu ma haka muka gani an wallafo, kuma muka ci gaba da wallafa muku. Kuma za mu ci gaba da wallafa muku irin wannan labari na al'ajabi a wannan tashar tamu ta Wata Alƙarya TV. Sai dai abin tambayar a nan shi ne, iyayen sun yi tambaya shin yana da sana'a, kuma ya binciken da suka yi a kan shi? Wannan tambaya ita wasu suka dinga yi cewa lallai akwai ganganci a cikin irin wannan al'amari, don haka ya kamata a ce an ba shi dama ya ɗan ƙara fahimtar juna da shi da masoyiyar tasa. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa wannan abu da iyayen suka yi fa sun yi abin da ya dace, domin kuwa kada a maida su ƙananan mutane, domin kuwa soyayyar yanzu ba wani dogon lokaci take ɗauka ba. Za ka ga yaran sun yi kunnen uwar shegu da soyayyar, ko kuma a ɗaura auren ma kana daga bisani ya sake ta saboda rashin fahimtar juna. Wasu suna ganin cewa lallai akwai ganganci a ɗaura wannan auren, sai dai wasu suna ganin cewa lallai fa mahaifin wannan yarinya tare da iyayen wannan yaro sun yi abin da ya dace. Sai dai wasu suna ganin cewa yadda yanayin hotunan suka fita, lallai akwai soyayya tare da fahimtar juna tsakaninsu, domin kuwa kai kana gani ka san ana ci gaba da shan soyayya tare da amincewarsu aka ɗaura wannan aure. Don haka wasu suka dinga fatan alkhairi, wasu kuma suka dinga sukan lamarin. Amma dai a nan namu ɓangaren, tare da mu da ma'aikatanmu na wannan tasha ta Wata Alƙarya TV, tuni muka musu fatan alkhairi tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma ba su zuri'a ɗaya ba. Shin idan kai ne ko ke ce, shin za ku amince da wannan ɗaurin aure na bazata, a ce daga tambayar aurenki an ɗaura miki aure da masoyinki wanda baki taɓa tsayuwa da shi ba? Kuma in kai ne, za ka amince a ɗaura ma aure da masoyiyarka wacce ka tura a tambayo aurenta? Mu haɗu da ku a comment section domin mu ji ra'ayinku.